Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 31. Wanda marubuciya Billy S. Bari ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya ji kan mahaifa, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke faɗa muku. Tana fita Basma ta kwance tana dafe zuciyarta da ke tsananin yi mata ciwo. Kan gadon Batul ta hau ta zauna, ɗago kanta ta yi ta ɗora a saman cinyoyinta tana goge mata hawayen da suke gangaro mata a fuska. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ta ce, "Yaya Basma, me yasa za ki yi haka bayan kin san ke ma kina son shi?" Ta ce, "Ya zan yi Batul, kina gani fa cike da hope ‘yar uwata ke neman taimakon mu akan soyayyar ta cike da yaƙinin cewa za mu sama mata mafita. Dan me ba zan yi mata hakan ba don tabbatar mata da cewa mu ɗin ‘yan uwanta ne da ke shirye wajen su bata kowane irin farin ciki a duniya, ko da hakan na nufin za mu samu tawayar namu farin cikin. Kuma hakan da na yi baya nufin ba na son yaya Mahmud ba ne, ai ina matuƙar son shi. Yanzu haka zuciya ta raɗaɗi da ciwo take min saboda sanin da na cewa ya yi min nisa sosai." Hannunta ta jawo ta ɗora a saitin zuciyarta ta ce, "Ina ma za ki iya jin zafi da raɗaɗin da take yi min. Na tabbata ba za ki bar hannunki a wajen ba daidai da minti ɗaya don za ta iya ƙona ki." Amma ta ce, "Amma yaya, kin san da haka kuma kike yunƙurin tursasa ta abin da ba za ta iya ba. To yanzu me makomar soyayyarki idan kin yi haka? Don Allah ki bar ni na faɗa wa Tuwini halin da kike ciki. Na tabbata za ta bar miki yayan Mahmud ki aura." Tashi zaune ta tana kallon ta, "Kar ki yi kuskuren aikata haka sista bayan kin ɗaukar min alkawari. Domin a ƙoƙarin ceto soyayya ta za ki iya rasa gaba ɗaya rayuwar 'yan uwanki. Ni ina son sa sosai, ita ma tana son shi sosai. Shin kina tunanin idan ta haƙura da soyayyarsa ta bar min shi, ita ba za ta faɗa makamancin halin da nake ciki ba, ko ma fiye da hakan? Sannan ni kuma kina tunanin damuwata za ta gushe ne don na same shi a matsayin miji, alhalin baya so na?" Dafa ta ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Batul, ki cire son kai a wannan al'amarin, domin ni ce ya dace na haƙura da soyayya ta bar wa ƙanwata shi, tunda ni ce babba kuma ita yake so. Shikenan yaya, na roƙi Allah ya zaɓa muku dukkanin abin da ya fi zama mafi alkhairi ɗan uwana. Amin," Basma ta faɗa tana murmushin ƙarfin hali, sannan ta koma ta kwanta a kan cinyoyinta tana shafa mata kai a hankali cikin tausayawa rayuwarta. Dr. Jamal ne ya fito daga ɗan ɗakin da aka shiga da Mahmud Pilot yana cire hand glove ɗinsa. Isko shi yaya Mahmud ya yana faɗin, "Dakta, ya jikin ɗan uwana?" "Alhamdulillah da sauƙi, don mun yi nasarar farfaɗowarsa daga doguwar sumar da ya yi, kuma babu abin da yake damunsa yanzu, don har mun samu an yi masa allurai ya yi bacci. But ina Alhaji yake?" "Yana cikin mota, bari in kira shi." Ya ce, "Okay, ku same ni a ofis ɗina," ya faɗa tare da barin wajen. Bayan kamar minti 5 sai ga Daddy ya shigo ofis ɗin Mahmud na biye da shi. Da sauri Dr. Jamal ya tashi daga kan kujerar da yake zaune ya miƙa Daddy hannu suka gaisa cikin girmamawa. Bayan sun gaisa ya nuna Daddy kujera ya zauna. "Alhaji, barka da safiya, ya iyali?" "To alhamdulillah doctor, ya jikin yaron nawa?" Ya ce, "Alhamdulillah da sauƙi, ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya har ya sami yin bacci. Amma ka yi haƙuri Daddy, tunanin me yake da ya haifar masa da damuwa har haka ya kai shi da shiga cikin wannan hali. Abu na biyu kuma Malaria ta kama shi sosai, don haka dole za mu ɗan riƙe shi na kwana ɗaya saboda a samu a yi treating ɗinta don ta kada ta yi masa illa. Insha Allah ko zuwa gobe ne za a iya sallamar shi, amma ya kamata tun yanzu a ɗau matakin hana shi yawan tunanin da yake yi don gudun faɗawarsa babbar matsala a nan gaba. Ina nufin damuwar za ta iya zame masa ciwon zuciya nan gaba. Allah ya kare. Da sauri Daddy ya ɗago kai yana kallon Dr. Jamil. Me ka ce, Doctor? Ciwon zuciya fa ka ce? Sosai kuwa, matuƙar bai daina yawan tunane-tunane ba kuma ya cire damuwa a ransa, to tabbas hakan zai iya faruwa. No, Allah ya tsare, amma hakan ba zai faru ba, insha Allah. Daddy ya faɗa zuciyarsa cike da tambayoyin dalilin da ya haifar da faruwar hakan. Takardar da za a je pharmacy a biya kuɗi magungunan da yake buƙata ya miƙa a Daddy, sannan suka yi sallama. Har za su fita Daddy ya juyo haɗe da cewa, za mu iya shiga wajensa yanzu? Ya ce, of course, za ku iya shiga, babu wata matsala. Godiya ya yi masa sannan ya fice, shi da yayan Mahmud suna fitowa. Daddy ya miƙa masa takardar ya ce je ya biya kuɗin, shi kuma ya shiga ɗakin da aka kwantar da Mahmud. Kujerar da ke gefen gadon ya ja ya zauna, haɗe da riƙo hannunsa yana kallon fuskar shi. Ba a jima ba yana nan zaune sai ga yaya Mahmud ya dawo hannunsa ɗauke da magunguna da ya amso a nan saman side locker ɗin gadonsa ya ajiye, sannan ya ce, Daddy, ka je Nazir direba ya sauke ka a gida, daga nan sai ya ɗauko su Umma. Motsin da Mahmud Pilot ya yi ne ya hana Daddy ba shi amsa. Tasowa ya haɗa da dafa goshinsa yana jera masa sannu. Amsawa ya yi haɗe da cije baki yana kallon yaya Mahmud. A hankali ya miƙa masa hannu haɗe da cewa, ɗan uwa, da muryarsa da ba ta fita sosai. Motsawa ya yi riƙe hannun nasa, sannu ɗan uwa, ya jikin? Da sauƙi, ya faɗa. Haɗe da juyowa yana kallon Daddy, yaro na, me kake so? Me yake damun ka ne? Daddy ya tambaye shi cikin sigar rarrashi. Ba komai Daddy, ya ba shi amsa haɗe da kau da kansa gefe, hawaye na zuba mishi. Gudun kada ya takura masa ya sa Daddy ya ce wa yaya Mahmud, ka kula da shi, bari na je gida sai su umman ko su taho, ka yi haƙuri ɗana, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan ya fice daga ɗakin. Kamar jira yake Daddy ya fita ya riƙe hannun yaya Mahmud sosai, idanuwansa na hawaye ya ce, ba ta so na ɗan uwa, Bilkisu ba ta so na. Ta faɗa min tana da wanda take so ita ma. Me yasa ba ku bar ni na mutu ba? Matuƙar na rasa ta to tabbas fa mutuwa zan yi ko ba yanzu ba. Dama yaya Mahmud ya daɗe yana kula da hakan, amma saboda kin faɗa masa da ya tun farko shi yasa bai yi wani abu a kai ba, ya fita batun shi. Zagayowa ya ta gefensa ya jawo kujerar da Daddy ya tashi a kai ya zauna, sannan ya ce, shi ne za ka nemi saka kanka a cikin wannan mawuyacin hali. Kar ka manta fa ita kaɗai ke ba ita kaɗai ke buƙatar ka ba. Umma da mu duka muna buƙatar ka. Ita kanta ta faɗa hakan ne kawai, amma ina da yaƙini akan tana son ka. Ko ka manta irin shaƙuwar da ke tsakaninku ne na tsawon shekaru? Yaya ma za a yi ta ce ba ta son ka? Ka zauna da girmanka a ce ƙanƙanuwar yarinya ta yi wasa da zuciyarka, amma ka kasa gane haka har kana neman hallaka kanka. Yunƙurin tasowa ya jin abin da ya faɗa a ransa yana cewa, shin wai da gaske ne bilinsa na son shi, wasa take yi mishi da zuciya? Saurin dakatar da shi ya yi tare da gyara masa kwanciya, sannan ya ci gaba da cewa, a gaskiya ban ji daɗin abin da ka aikata wa kanka ba. Babu wanda ban yi da kai ba akan ka faɗa min matsalarka, amma ka ƙi. Da tuna haka ba ta faru ba, dube ka, duk halittarka ta canja saboda taurin kai irin naka. Gashi har kana neman ka jawo wa kanka ciwon zuciya. Sorry ɗan uwana, na rasa ya zan yi ne, ba na so na takura ka ko kuma na sanar a tilasta maka. Shi yasa, amma ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. Da ya fi dai. Dole ka jure ka ƙwato soyayyarka ko kuma wallahi in faɗa Daddy ya aura maka Mima. Murmushi Mahmud Pilot ya yana jin soyayyar ɗan uwan nasa Har cikin ransa tare da kuskuren da ya yi na ɓoye masa. Duk da ya san tsakaninsu babu abin da suke ɓoye wa juna, kallon sa ya yi kafin ya ce, "Ina fatan dai bata san halin da nake ciki ba." Dariya ya Mahmud ya yi tare da gyara zaman shi akan kujerar da yake zaune ya ce, "Tab, ai gaba ɗaya ka faɗo, ita ce ta farko da ta fara ganin halin da kake ciki bayan ni da Daddy. Lokacin da muka tallafo ka, amma ka gode wa Allah hakan ya taimaka maka don baka ga yadda ta ruɗe tana tambayar me ya same ka ba, alamun ta damu." "Amma ta yaya zan san haka bayan da bakinta ta faɗa mani akwai wanda take so?" ya faɗa yana kau da kanshi. "Na san fa 'yar uwata, kuma ai ce maka tai akwai wanda take so, bata ce ba ta son ka ba. Ka yi tunani mana, anya bala'i nan zai bar ni kuwa, tunda ni dai ban tambaya ba." Jin da ta yi zancen wani shine kawai abin ya taɓa min zuciya. Amma kai baka tunanin gwada ka tai ne, kai kuma ka kasa ganewa. Sai a lokacin Mahmud Pilot ya fara tunano lokacin da take faɗa masa maganar, tabbas babu damuwa a tattare da ita ko kaɗan. Idan kuwa da gaske ne, dole ne sai ta ɗan shiga wani yanayi da zai tabbatar masa da haka. Tafin hannunsa ya buga ga goshinsa ya ce, "Kash, ina tunanin fa haka ne ɗan uwa." Dariya ya Mahmud ya yi yana yi masa yana tsokanar shi. Sai gashi cikin mintuna kaɗan ya dawo a Mahmud Pilot ɗinsa. Tamkar ba shi ne ɗazun aka kwaso a shema ba, rai a hannun Allah. Suna hakan sai ga Sista Farha ta shigo ɗakin. Sallama ta yi sannan ta ƙaraso ciki tana jifar Yaya Mahmud da wani irin kallon ƙauna. Saitin zuciyarsa ya dafe yana faɗin, "Kai baby, irin wannan alburushi haka, ai sai ki sa ya sheƙe ni." Dariya ta haɗe da gaida Mahmud Pilot da shi ma dariyar yake tana yi masa ya jiki. Kallon Yaya Mahmud ya yi bayan ya amsa tare da kallonta kafin ya ce, "Da alama ke ce wadda ya maƙale wa kullum kuke rura mani wuta a zuciya saboda soyayyar da kuke yi." Dariya ta ba tare da ta tanka ba sannan tana kallon gorar drip ɗin da ya shiga jikinsa. Shi kuwa gogon naka kafe ta yi da idanuwa, kasancewar yau a cikin kayan gida ya gane ta ba uniform ba, tunda ba aiki ta fito ba. Kiran da ya mata ne ya sanar da ita yana asibiti, ɗan uwansa ba lafiya, ya sa ta shigo don ta duba jikinsa. Tashi Yaya Mahmud ya nuna mata kujera ta zauna, girgiza masa kai ta yaɗa da gyara tsayuwarta alamun kar ya damu, a tsayen ma ya yi mata, hakan ya sa shi ma ya kasa komawa kan kujerar. Shiru wajen ya na tsawon mintuna kafin can Yaya Mahmud ya dawo kusa gare ta yana faɗin, "Kin ga mara lafiyar mu, ko da mai sista ta rikita mana shi ya koma rago har ta kai shi ga rashin lafiya." Gaban Fara ne saurin faɗuwa, ta ɗago kai tana kallon sa haɗe da cewa, "Wace sista ɗin taka a ciki? Kada ka ce kutse ya yi wa Dr. Ahmad a cikin gonarsa." Muryar mai ɗaukar mana Golden Heart ya faɗa yana ci gaba da cewa, "Ai ɗan uwana sai ‘yar uwata Bili, ko ba haka ba ɗan uwa?" Ya ƙarasa maganar yana kallon sa. "Na gode wa Allah," Fara ta faɗa tana juya idanuwanta kafin ta ci wani abu sai ga Dr. Jamal ya shigo. Ya turo ƙofar ɗakin haɗe da shigowa, gaishe sa Sista Fara ta yi, ya amsa cikin sakin fuska yana tambayar ta ko ita ce on duty, ta ce masa a'a, ta zo ne duba mara lafiyarsa. Kallon ta da alamar tambaya a bakinsa sannan ya ci gaba da dudduba Mahmud Pilot. Maganinnikan da aka siyo ya dudduba tare da allura, sannan ya yi masa duka abin da ya kamata. Ya kai dubansa ga Mahmud ya yi ya ce, "Alhamdulillah, na gama, jikin nasa ya ƙara samun sauƙi sosai. Kila zuwa anjima a sallame shi insha Allah." Sannan ya bar ɗakin yana yi masa godiya. Kallon yadda suke soyayyar su Mahmud ke yi cike da burgewa, yana ji ina ma a ce shi ma bilinsa za ta ba shi haɗin kai haka, da soyayyarsu ta zama abin kwatance a duniya. Daddy kuwa yana komawa part ɗin Mom ya nufa, yake ita ke da girki. Yana shiga ya same ta zaune a falo tana kallon maimaicin wata dirama da ake yi, Safni Suhani.
Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai ba tare da ta ce masa komai ba. Kusa da ita ya je ya zauna a gajiye yana faɗin, "I'm sorry kin ji ni shiru, Mahmud ne ba lafiya. Yanzu haka yana asibiti." Eh, na ji ‘yarka tun ɗazu tun da ta faɗa, tun da ni ba ni da daraja da kima a wurinka da za ka kira ni ka faɗa min. Dafa goshi ya yi kafin ya ce, "Ayya sorry, ba haka ba ne. Hankalina ne a tashe shi ya sa ummansa kaɗai na kira wayarta." Oh, ka kira su ka faɗa musu, amma ni tunda ka maishe ni saniyar ware shi ne ka kasa kira ka faɗa min. Allah dai na sane da duk namijin da ke nuna bambanci tsakanin matan shi. Baki ya buɗe Daddy ke kallon Mommy, me ya a nan na rashin adalci? Shi fa ‘yar uwarsa ya kira sai aka yi sa'a wayar na hannun Ummi ta ɗaga. Shikenan sai ya fasa yin maganar da zai yi da ita don ba girkinta ba ne. Saboda baya son maganar ta yi tsauri yasa ya ce da ita, "Ki haƙuri, na yi kuskure, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Shikenan ko?" Ya ƙare maganar yana kallon fuskarta. Da yake Allah ya yi wa Mom son girma, nan take ta saki. Breakfast ta shiga kicin ta haɗo mishi. Bayan ya ci ya ce ta gyara zai je ya watso ruwa sai su je asibiti. Shi ma yayi Mahmud ya dawo gida ya yi breakfast. Basma da ke kwance zazzaɓi ya rufe ta ya kwala wa kira. Jin muryar mahaifinta ya sa ta tattaro sauran ɗan ƙarfin da take da shi. Ta miƙe ta je inda yake kiranta ba tare da ya kula da yanayin da take ciki ba ya ce, "Ki je ki faɗa ‘yan uwanki ku shirya, Nazir direba ya ajiye ku a asibiti. Ku gano yayanku kafin mu zo." Ta amsa masa da to Daddy. Jikinta na rawar sanyi Batul ta tura ta faɗowa Batul saƙon Daddy. Sannan ta dawo ta taimaka mata ita ma ta shirya, sannan suka nufi wajen Nazir direba. Ya ajiye sa a asibitin. Ita kuwa Ummi ko da yaya Mahmud ya kira ta ya faɗa mata Daddy ya ce su yi zaman su, kicin ta shiga ta haɗa abincin da za su je da shi asibiti bayan ta sanar da Umma zancen rashin lafiyar Mahmud cikin hikima ta yanda hankalinta ba zai tashi ba, kuma alhamdulillah ta fahimta cikin sauƙi tare da fatar Allah ya bashi lafiya. Suna zaune sai ga Daddy ya shigo da sauri, suka taso suna tambayar ya jikin Mahmud. Ya tabbatar musu da ya samu sauƙi sosai don har ya farka kuma yana magana. Alhamdulillah suka faɗa a tare haɗe da fatan Allah ya ƙara mishi lafiya. Ce musu yayi su zama cikin shiri, in ya fito za su je asibitin sai su dubo shi. Tun a cikin motar Bili ke faman jero wa Nazir direba tambayoyi, wai ya jikin yaya Mahmud, ya ji sauƙi, ya farka yana magana ko yaya? Murmushi ya haɗa da kallonta ya ce, "Kai ‘yar gidan Ummi, wannan tambayoyin anya ba su yi min yawa ba, ta wacce zan fara amsa a ciki?" Duka ta faɗa a taƙaice cikin ɗauki da zaƙuwar ganinsa. To ‘yar gidan Daddy, alhamdulillah ya ji sauƙi sosai. Basma kuwa tun da ta shiga motar ta jingina a cikin kujerar baya ta rufe idanuwanta bata ce uffam ba har suka iso asibitin. Duk da Bili na ɗokin ganin masoyinta hakan bai hana ta jira fitowa ‘yan uwanta daga cikin motar ba, jiri ke ɗibar Basma. Batul na ƙoƙarin riƙe ta amma don kar a fahimci tana cikin wani yanayi ta dinga ture ta tana ƙwace jikinta. Dole ta ƙyale ta ta koma gefenta tana kallon yadda take takawa cikin ƙarfin hali. Ita ma Bili ta tsaya a ɗaya gefen nata suka sa ta tsakiya har suka iso ɗakin da aka kwantar da shi da taimakon Nazir direba shi da ya san wajen. Suna shiga suka nufi wajen gadon, duk su uku suna yi masa sannu ba tare da sun lura da Farha da ke can gefe tare da yaya Mahmud suna soyewa ba. Tunda suka shigo idanuwansa na akan masoyiyarsa abar ƙaunarsa wato Bili, ganin haka ya sa Basma ta matse hannun Batul da ke riƙe da ita alamun su ɗan ba su waje. Suna juyawa ita ma Bili ta biyo su, muryarsa suka jiyo yana faɗin kinji. Cikin ina kamar an matso maganar dole gaba ɗayansu suka juya suka tsaya cak haɗe da juyawa suna kallon shi. In banda Basma da ta rintse idanuwanta ta ci gaba da tafiya. Sorry Batul, da Bilkisu nake.
Ya faɗa idanuwansa a kanta. Wucewa Batul ta yi ita ma kuma Bili ta dawo inda yake, kanta a ƙasa, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Bilkisu, ya kira sunanta. Na'am, ta amsa kanta na daga ƙasa. Ɗago kanki ki kalle ni, ya faɗa. Ɗagowa ta yi cike da jin kunyarsa amma ta kasa kallon ƙwayar idanuwansa. Kin ga yadda na koma ko? Me yasa za ki yi wasa da rayuwata kina tsammanin kalaman da na yi miki ba na gaskiya ba ne? Don yaudare ki ne? Me ribar Mahmud idan ya yaudari 'yar uwarsa kuma jininsa da yake matuƙar ƙauna? Shin ko da gaske kike yi ba kya sona har cikin zuciyarki? Kallon gefen da su Yaya Mahmud suke zaune ta yi, ashe su ma har sun daɗe da ficewa daga ɗakin, don dama kunyarsu ce ta sa ta kasa tanka mishi. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.